Addu'a tana zamanto wa mutum abin dogaro, majingina, wani ƙarfi na musamman yayin da duk mutum zai haɗu da abokan gaba. Shi sa sai ki gani wata ki ta faɗa da ita, ki ta faɗa da ita, ki kasa ganin wallanta, ki kasa ganin kin kai ta ƙasa, ki kasa ganin kin yi tasiri. A haɗu a tare a ƙulla makirci, a yi wannan, a yi wannan, amma a kasa kayan da ita saboda ni tana addu'a. Da hakan kina so ki gina wa kanki wata ganuwa ta musamman da za a yi ta jefo miki tana tokarewa baki san ma ana yi ba, to ki riko da addu'a. Da abin da kika sani da wanda baki sani ba, da wanda ya iso gare ki da wanda bai iso ba, duka sai Allah madaukakin sarki ya miki. Gashi ne da Allah madaukakin sarki ya buga mana misali karara akan Taluta da junudihi, ma'ana da dakaru ko sojojin yaƙin sa lokacin da suka haɗu da Talut. Allah madaukakin sarki ya ce qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Suka roki Allah madaukakin sarki, me suka samu na natija? Fa hazamuhum bi idnillah, sai suka ci galaba akan su da izinin Ubangiji. Saboda ne sun yi riko da hanyar Allah, sun roƙa da gurin Allah. Dan haka in kina so ki fi ƙarfin abokan gabanki duk ƙarfin su, to ki dogara ga Allah madaukakin sarki, ki riko da addu'a, lallai Allah zai iya miki.